Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri na wanda muke tattaunawa akan ra'ayin Ibn Taymiyyah a cikin faɗin Allah ta'ala qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, wanda kafin mu tafi hutu malam ya kawo mana maganganu akan shi Ibn Taymiyyah ya yi magana kan cewa masana hadisai gabaki ɗayansu sun yi ittifaki akan cewa wannan aya ba akan Ahlul Baiti ba suka ta sauka ba. To amma kuma kafin mu tafi ɗin, malam ya kawo mana ɗaya daga cikin malamai masana hadisai, wato Hakimin Naisaburi, ya kawo ita wannan aya kuma ya nuna cewa akan su Ahlul Baiti ta sauka. Saboda haka yanzu za mu je ga malam don mu ji ci gaban shi wannan shiri ɗin.
Na'am.
To gafarta malam, kun faɗa mana yadda shi Hakim ya faɗa. Akwai bayan Hakim, tunda shi Ibn Taymiyyah kaga ya ce dukkanin masana hadisai, to kuma wala Allah idan mun kawo guda ɗaya kamar Hakim muka ce ya kawo, to wala Allah ba zai gamsar ba a ce to shikenan mutum ɗaya ne kawai ya kawo.
Na'am. Haka.
To akwai wasu malaman ko kuma?
Na'am, Malam Anas, akwai malamai da yawa na hadisi da na tafsiri wanda bayanansu yake ƙaryata abin da Ibn Taymiyyah yake cewa.
Na'am. To.
Daga cikin malaman tafsiri akwai wannan sanannen malami wanda ake ce mashi Al-Fakhrur Razi.
Na'am.
Tafsirul Fakhrur Razi.
Ƙwarai.
Wannan tafsiri wanda yake al-mashhur ne sosai wannan tafsirin a duniya.
Ƙwarai kuwa, Fakhrul Razi ba?
Na Fakhrul Razi. Sai ke cewa shi wannan Fakharu
To afuwan, da yake kusan shine farkon nuna shi wannan littafi ɗin.
Na'am, Mujalladi na 7 ne.
Yawwa, aha.
Mujalladi na 7 ne.
Inda aka buga shi.
Sannan kuma wannan Maktabatu Tawthiq wa Dirasa fi Darul Fikr. A Darul Fikr aka buga shi, litab'at wa nashr wa tawdhi.
Aka buga shi.
Abinda aka inda aka buga shi, yake cewa المتشهر بالتفسير الكبير ومفاتيح الغيب للإمام محمد الرازي فخر الدين ابن علامة الضياء الدين عمر المشتهر بخطيب الري.
Kabir,
Rai wannan ta abin nan kenan.
Na'am.
To shi kenan dai wanda yake magana kuma yawa wannan a shekara ta 544 Malam Anas ya zo duniya kenan.
Na'am.
Ya bar duniya hijira kenan 600 da kuma huɗu.
To.
604. Kaga ma kenan kila ba a haifi Ibn Taymiyyah ba ma kila ba.
Ƙwarai kuwa, ya riga shi zuwa, amma kuma kaga ya gama magana shi amma ya ce ba su faɗa ba.
Yawa Ka gane ko? Kuma mujalladi na 7 ne.
Na'am.
To yake cewa shi wannan mujalladi na 7 din ya ƙunshi Suratul Qasas da Ankabut da Rum da Luqman da Sajada da Ahzab da Saba da har zuwa dai abin nan, duk surorin da shi wannan abin nan din.
Na'am.
Yace kuma kamar yadda na magana wannan Darul Fikr ne ya yi shi.
To da kyau.
Malam Anas, Beirut kenan ai Darul Fikr. Yawa. A cikin wannan ƙarƙashin wannan aya ɗin ta qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawadda, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo a cikin Alƙur'ani. Wannan bawan Allah a Fakhrul Razi a cikin mas'ala al-mas'alatu thaniya ya ce ya nakalto dogon hadisi daga sahibul Kashaf, tafsirul Kashaf kenan ko?
A ƙarƙashin ita tafsirin wannan aya.
A ƙarƙashin wannan aya ɗin ne.
Na'am.
A shafi na 150 daidai, inda yake cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam annahu qala man mata ala hubbi ali Muhammad mata shahidan, ala wa man mata ala hubbi ali Muhammad mata maghfuran lahu, ala wa man mata ala hubbi ali Muhammad mata ta'iban, ala wa man mata ala hubbi ali Muhammad mata mu'minan mustakmilal iman. Dogon hadisi, dogon hadisi wanda yake nuni wajibci da soyayya kan zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, har zuwa inda yake cewa ala wa man mata ala bughdi ali Muhammad lam yasham ra'ihatul janna.
wanda yake nuni akan soyayya
Sai yake cewa
Lam yashumma ra'ihata.
Sai yake cewa hadha huwa alladhi rawahu sahibul kashaf. Wannan shine abun da shi ma abocin tafsirin kashaf ya kawo. Sai ya ce wa ana aqulu ali Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam humul ladina yu'awwalu amrahum ilayhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa kullu man kana amru, wato shi wannan hadisin saboda yana da tsawo kuma ba kan shi muke magana ba.
Yawwa.
Shi yasa muka tsallake shi.
Yanzu dai muna so mu je ita qul la as'alukum.
Yawa, muna magana ne tunda qul la as'alukum tana magana ne kan zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa. Na'am, na'am.
Shi yasa sai ya fara da wannan, ya kawo wannan hadisi din.
Wannan dogon hadisi, na'am.
So ƙarƙashin shi wannan hadisi din kuma ya ƙara kawo shi yake cewa sa'a hadha huwa alladhi rawahu sahibul kashaf. Wannan shine abin da sahibul kashaf Zamakhshari ya kawo a cikin tafsirin shi. Sai yake cewa wa ana aqulu. Wannan kaga wa? Shi Fakharu Razi.
Shi Fakhrul Razi, na'am.
Yace ali Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam humul ladhina yu'awwalu amrahum ilayhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa kullu man kana amrahum ilayhi ashaddu wa akmala kanu hum al. Wala shakka anna Fatimata wa Aliyan wal Hasana wal Husain kana ta'alluqu bainahum wa bain rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ashaddu ta'alluqat.
Mhm. Wato kusancinsu ya fi.
Sai yake cewa, ya ce ni ina cewa, shi Fakharu Razi yake cewa zuri'a gidan alayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su ne waɗanda al'amarin shi yake koma zuwa gare su. Sannan kuma dukkan wanda al'amarin shi yake koma zuwa gare shi, to shi ne yake da tsanani kusanci da shi, kuma yake da dukkan cika kamala na zama zuri'a, na zama iyali.
Da shi, na'am. Mhm.
Ya ce babu makawa, ba shakka, wala shakka anna Fatimata wa Aliyan wal Hasana wal Husaini kana ta'alluqu bainahum wa bain rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ashaddu ta'alluqat.
Mhm. Ah.
Ba wani makawa cewa waɗannan mutanen, Hassan da Husaini da Ali da Fatima salamullahi alaihim, babu wanda ya kai su kusanci mafi tsanani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan mutanen.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Wa hadha kal ma'lum bin naql al mutawatir fa wajaba an yakunu hum al
Na'am.
wa aidan ikhtalafa an-nas fi al fa qila hum al aqarib wa qila hum ummati ummatuhu. Fa in hamalnahu ala al qarabati fahum al. Idan aka su waɗannan aka hamlin su zuwa ga
Shi al aka ce shi ne ƙarawan mutum.
aka ce kusanci ne na mutum, in aka ɗora su to su ne dai.
Ƙwarai kuwa.
Sai ke cewa mi? Sai ce wa in hamalnahu ala ummatin ladina qabilu da'awatuhu ko da'awatahu fihim fahum aidan al.
Da wata.
Idan muka ɗora su akan mutane waɗanda suka anshi kiran shi, to su ne dai waɗannan mutanen. Imam Ali yana cewa mi? Yana cewa ni ne na fara sallah gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ne na fara imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ni ne na fara kaza, ni ne na fara kaza, ni ne na fara kaza.
Masha Allah.
To kaka dai su ne din dai kamar yadda shi Fakharu Razi yake tabbatarwa da
Yake faɗa, ƙwarai kuwa.
Malam Asad sai yake cewa fasabata anna ala jami'il taqadirat hum al.
Na'am.
To ta dai tabbata akan dukkan abin da aka kawo ko aka kaddara
Aka fassara al da shi.
aka fassara shi kan wannan aya din ta ƙurba din, to su dai ne.
Ta ƙurba ɗin. Masha Allah.
Sai yake cewa mi wa amma ghairihim fa hal yadkhuluna tahta al-lafz al, wa amma ghairuhum hal yadkhuluna tahta al-lafz al.
Wa amma ghairuhum.
Amma wasu waɗanda suke sabanin wannan, shin za a iya sanya su ko za su iya shiga a ƙarƙashin wannan lafazin
Ƙarƙashin al.
na iyalai? Sai yake cewa fa mukhtalifun fihi. To an samu saɓani kan shi. To shi ba kuma ba da shi yake ba. Yace warawa sahibul kashaf ya ce annahu lamma nazalat hadhihi al-aya. Sai yake cewa sahabbai sun ce ya Rasulullah, man qarabatika haula alladhina wajabat alaina mawaddatuhum. Kaga wancan magana da Ibn Taymiyyah ya kawo na cewa Sahabbai sun tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na cewa
Yawwa. Sun tambaya, eh. Wanda ya ce wasu daga Ahlus sunna da Shi'a sun ruwaito.
Ahsantum, yake cewa mi? Yake cewa an ce daga cikin jama'a ahli sunna wal jama'a da Shi'a da kuma Almajiran Ahmad da wasu makamantansu sun kawo magana kan hadisi na cewa adda hayal hadhi lamma nazalat qalu ya rasulullah man haula, ko man haula.
Da wasu daga almajiran Ahmad.
Nan ma gashi sai yake cewa sahabban nan sun tambayi, an ce ya rasulullah man qarabatuka haula alladhina wajabat alaina ta'atuhum mawaddatahum.
Da'atuhum, na'am.
Mawaddatahum, ko sai yake cewa faqala, manzon Allah ya ce Ali wa Fatima wa ibnahuma. Fa thabata anna haula al arba'a aqaribun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa idha thabata hadha wajaba an yakuna makhsusaini bi mazid at-ta'zim wa yadullu alaihi wujuh.
Makhsusin.
Yace to idan ko tabbatar wannan, tunda wannan idza din tana da ma'anoni daban, tabbatar wannan, yayin da wannan ko ya tabbata, sai yake cewa to
Ma'ana in ya tabbata cewa su ne karaba ɗin da ake cewa ƙurba ɗin.
waɗannan su ne ƙaraba ɗin. To yake cewa suna ma da wani imtiyazi, wato suna da wani abu da ya keɓance su su kaɗai na ƙari akan girmamawa.
Makhsusin, eh.
Sai ce kuma yana nuni zuwa ga fuskoki. Fuska ta farko ya ce ƙaulihi ta'ala illal mawaddata fil qurba wa wajhul istidlal bihi ma sabaka. Wato ya riga ya fuskar da ya kafa istidlali ya riga ya wuce. Yace athani la shakka anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana yuhibbu Fatima alaiha salam.
Sallallahu alaihi wasallam. Salamullah alaiha. Na'am.
Sai ba makawa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana son Fatima. Sai ya ce hamma ma'aiki yake cewa Fatimatu bad'atun minni yu'dhini ma yu'dhiha. Bancin iyakar san da yake mata ma kai, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce Fatima tsoka ce, tsoka ta ce, kuma yana cutar da ni dukkan abin da yake cutar da Sayyida Zahra salamullahi alaiha wala Anas.
Salam.
Kaga wato Fakhrul Razi yana mi yana ƙari, yana ma ƙari ne akan wannan ruwaya din da take yana ƙara wannan aye da take magana kan wannan abin na ɗin.
Yana ƙara ƙarfafar ta cewa Soyayya ga su makusantan ma'aiki.
Yau ya ce wa thabata bin naql mutawatir anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yuhibbu aliyan wal hasana wal Husain.
Masha Allah.
Kuma hadisai da suka tabbata mutawatirai wanda aka kawo ya tabbatar da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son Ali, yana son Hassan, yana son Husain salamullahi alaihim.
Sallah. Na'am.
Kaga banda Fatima da ya kawo, sai ya idafa da cewa kuma banda ma'aiki da yake cewa ma yana son Fatima har ya kasance tsoka ce daga cikin jikin shi, sai yake cewa kuma kowa ya sani hadisai mutawatirai cewa manzon Allah ya kasance yana son Ali da Hassan da Hussein.
Sun zo.
Wa idza sabata zalika wajaba ala kulli ummatin mithlihi liqawli wattabi'uhu la'allakum tahtadun wa liqawlihi ta'ala falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi wa liqawlihi qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
An amri.
Sai ce fuska ta uku ku ya ce anna du'a lil al mansabun ko munsabun azimun azimun mala Anas, matsayi ne mai girma.
Mansab.
Walidhalika ja'ala hadha ad-du'a khatimatu at-tashahhud fi salati wa huwa qawlihi allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad warham Muhammadan wa ala Muhammad wa hadha ta'zimun lam yujad fi haqqi ghayri al.
Qawlihi. Masha Allah.
Ibn Taymiya ina kake? Ina Ibn Taymiya yake? To wayya aka shi wannan mutumin har ya samu wannan sunan na a kira shi da Sheikhul Islam?
To ai haka ne.
Mal Anas, yanzu dai gashi har ma yake cewa ya cewa falidhalika yadullu ala anna hubba ala Muhammad wajibun.
Haka ne.
In ji wa? In ji Fakhrul Razi. Fakhrul Razi. Ba ɗan Shi'a ba.
Shi ai shugaban ma mai abin nan yana ɗaya daga cikin suka Shi'a.
Gashi abin da yake kawo, Malam Anas.
To.
Amma me Ibn Taymiyyah yake cewa? Yace ƙarya ne.
Ƙarya ne. Kuma an yi ittifaqi.
Ƙarya ce bayyananna, kuma sannan dukka ma'abota ilimin hadisi sun yi ittifaki cewa wannan ayar ba kan Ahlul Baiti ta sauka ba.
Ta sauka ba.
Na.
To da kyau. To yanzu ya tabbata, an tabbatar mana da cewa kenan mutum biyu.
Na.
Bayan shi Hakim, sai kuma shi Fakhrul Razi ya kawo mana, da kuma shi Fakhrul Razi din a cikin magana shi ya kawo Kashaf Zamakhshari, inda ya kawo dogon wannan hadisi.
Dogon hadisi.
Kaga kenan yanzu ya zamanto ba ma mutum biyu ba kenan, muna da mutum uku akalla yanzu cewa sun nuna Ibn Taymiyyah cewa
Ba mutum biyu. Wato ga Mustadrak, ga Hakimin Naisaburi, ga kuma shi Zamakhshari, ga kuma Fakhrul Razi.
shi Zamakhshari. To mutum uku kenan.
Na'am. Mutum uku kenan.
To akwai ƙari, malam?
Akwai ƙari, malam Anas.
To a ƙara mana, malam.
Akwai ƙararrika ma, lokaci baya isan mu.
Ba komai ai.
Amma idan muka tafi a cikin Yawa, a cikin Nurul Absar na Shiblanji, shi ma sai yake cewa tambihun ma qaddamnahu min anna ahla baiti hum Ali wa Fatima wal Hasan wal Husain.
Ba sai an karanto duka ba, malam.
Yace huwa ma janaha ilaihi al-Fakhr Razi fi tafsirihi wa Zamakhshari.
Wa Zamakhshari.
Wa Zamakhshari. Yace fi Kashaf, yace wa ibaratu inda tafsiri qawlihi ta'ala qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Yace rawa annahuma lamma nazalat qila ya Rasulullah man qarabatuka haula alladhina wajabat alaina mawaddatahum. Kaga nafsul ibara dai ko? Sai yake cewa qala Aliyun wa Fatima wa abnahuma Wa ibnahuma.
Wa ibnahu.
Wa yadullu lahu ma ruwiya an Ali alaihi salam shakautu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hasadan nasa li faqala amma tarda an takuna rabi'un arba'atu awwala man yadkhulul janna, har zuwa ƙarshen hadisi.
Na'am.
Abin da yake wannan magana, waccan dai ruwa ya ce ya kawo.
Shi ma.
Shi ma ya ce kamar yadda abin nan Fakhrul Razi ya tafi akan wannan, sannan kuma Zamakhshari ya tafi akan shi a cikin Kashaf ɗin shi, ya ce a ibara a cikin tafsirin aya qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba, Ya ce to an rawaito hadisi wanda yake magana cewa an tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su wane ne makusantanka waɗannan da aka wajabta mana soyayya su.
Fakhrul Razi. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ali da Fatima da 'ya'yansu Hassan da Husaini. Amma me Ibnu Taymiyyah ce?
Ya ce an yi ittifaki.
Ya ce ittifaqi na malaman hadisi. Wato ina i'ada karantawa ne saboda kila wani yanzu ya zo kan akwatin talabijin din shi.
Kwarai kuwa.
Ya ce wa qad zakara ta'ifatu min al-musannifin min ahli sunnati wal jama'a wa shi'a min ashabi Ahmad wa ghairihim hadisan anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anna hadhihi al-aya lamma nazalat qalu ya Rasulullah man ha'ula'i? Qala Ali wa Fatima wa ibnahuma. Sai ce wa hadha kizbun bi ittifaqi ahli al-ma'rifati bil hadith.
Masha Allah. Shi ba wato ba dan shi bincike irin wannan a karanto a bayyana wa su musulmai ba ya abin da ya sawaka da duk lokacin da sai a ce sai a fitar da ka'ida cewa duk lokacin da Ibn Taymiyyah ya ce an yi ittifaki, to ba ittifaki ba, sai ma an duba ba.
Ba ittifaki A wannan Wannan kaɗan malaman sunna gaba ɗaya sun tafi cewa ba maƙaryaci a bisa wannan duniya irin Ibn Taymiyyah.
kawai a ce dama kawai ƙarya ne. Musamman in dai abin ya shafi falala ta iyalin gidan Wasallam.
musamman in dai ta shafi gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In dai hadisi ko aya Alqur'ani ta sauka tana magana kan Sha'anin a'imma wai ahlul baiti zuwa a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to in dai kansu ne take magana, to Ibn Taymiyyah ba zai anshe ta ba.
Zai ce kuma an yi ittifaki ko an yi kaza.
Kuma idan ya tashi magana zai ce ittifaqi aka yi, ko ya ce na ahlul ilmi, ko ya ce na ahlul ma'arifa, ko kuma ya ce ahlul ma'abota tafsiri, gaba ɗaya ma'abota tafsiri sun yi ittifaqi, ko gaba ɗaya ma'abota hadisi sun yi ittifaqi, ko gaba ɗaya malaman tarihi sun yi ittifaqi. Gaba ɗaya in ya tashi lafta ƙaryar shi zai ce malaman hadisi ko malaman tafsiri ko malaman tarihi ko wane ne ko wane ne, gaba ɗaya sun yi ittifaqi kan cewa wannan magana ƙarya ce.
Ni ina ganin ko shi Ibn Taymiyyah baya ganin cewa akwai lokaci da zai zo da za a fito da waɗannan maganganun.
Allah subhanahu wa ta'ala
Ko kuma yana tunanin cewa maganar shi za ta danne maganar kowa, daga nan maganganun sauran malamai ba za su fito ba.
Ka gane da yake shi irin abu ta'addancin da su Mu'awiya suka yi, da gangan suka yi, wani abu ne wanda in hirafi ne su ɗau yanzu ba gashi ba. Waɗannan 'yan Daesh ɗin Saudiya ke ɗaukar ɗawaine su da abun nan. Ga Saudiya yanzu a duniya ta hana duniyar musulmi zaman lafiya. Ga su san su ne a Shabab, ga su nan a Syria, ga su nan a Iraki, ga su nan a can, ga su nan a can, ga su nan a Najeriya Boko Haram. Dukansu waɗannan mutanen a wani tunani suke tafiya? A tunani na addinin musulunci suka ce addinin musulunci suke yi. Wannan afkar ɗin ne wani Ibn Taymiyyah da suke karanta.
Kwarai da gaske.
Zaka ji mutum kafin ya kashe mutum, ya kashe musulmi, wannan yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wancan ma yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, zai ɗauko wuƙa ya yanka mutum ya kashe shi. Wancan na cewa la ilaha illallah, wancan ma na cewa la ilaha da wanda aka kashe da wanda za a kashe ɗin, dukan su la ilaha illallah suke cewa.
Da wanda aka kashe ɗin da wanda zai Subhanallah.
To kaga Muhammadu rasulullah da Muhammadu rasulullah, wannan na yanka wannan.
To Allah
Wato wata hanya ce, wata majalisa ce ya assasa wadda zai karkatar daga mutane daga addini, su sauka daga turba ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zuwa ga turba ta Banu Umayya, su zanna bisa wannan turba.
To Allah saka da alheri malam, za mu ƙara da zuwa hutu mu dawo insha Allah. Masu kallon mu, kuɗan saurare mu kaɗan, za mu je hutu, za mu dawo insha Allah.
Shabihan binabi, kisan ka kuka muka yi, ba zan manta kisan Husaini dan Fadima ba. Husain shabihan binabi, kisan ka kuka muka yi, ba zan manta kisan Husaini dan Fadima ba. Husain muna kuka kan kisan iyalin.